Assalamu alaikum mutanen, barkanku da zuwa Arewa Network. Ok, a wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za a yi ku yi unbanning ɗin WhatsApp ɗinku idan WhatsApp sun yi banning ɗin shi. So za mu nuna muku simple yadda za ku yi unbanning. Already na bidiyo yadda za a yi unbanning. So wasu WhatsApp sun yi wasu 'yan canje-canje da sauransu. So abubuwan sun ɗan ƙaru da yawa dai haka. So shine problem ɗin. Bari na yi scrolling, ga bidiyon nan. So an ɗan samu canje-canje na WhatsApp da ke kun san kullum yana cikin update ake game da WhatsApp. Ok, wannan shine
Yo, welcome to my
Ok, wannan shine bidiyon da na yi game da WhatsApp unbanned. So na nake nuna muku yadda za ku yi unbanned ɗin WhatsApp ɗinku. So akwai abubuwan da ya kamata, update da ya kamata a ce mutane sun sani game da WhatsApp. WhatsApp sun yi banned ɗin lambar ka, ta yaya aka yi suka yi banned ɗin da me kai? Ba kai komai ba, kawai kana aiki da WhatsApp ɗinka like kawai WhatsApp suke banned ɗin lambar ka. So idan wannan matsalar ne ta faru da WhatsApp ɗinka, WhatsApp ɗinka zai dawo. Kun gane? Zai dawo, sai dai ya danganta da yanayi. Idan misali yanzu kana aiki da WhatsApp ɗinka, misali kana aiki da wannan WhatsApp ɗin, normal WhatsApp, ba business ba, GB ba, ba komai ba. Waɗannan su ne WhatsApp na kamfanin WhatsApp, waɗannan guda biyun nan. So su ne normal WhatsApp. So in kana aiki da GB, ka san GB ba normal WhatsApp bane ba, amma wai hakan ba zai hana a daina aiki da GB ba, saboda gaskiyar magana ni ma da GB nake aiki. Abin da yasa yanzu na dawo wannan saboda abu ɗaya ne. A lokacin da nake son aiki da GB, so a lokacin 'yan kwana 2 da suka wuce an samu problem na database ɗin GB, wanda a lokacin database ɗin ta samu problem, gaskiya in zan yi shiga baya shiga tun wani update da suka yi dai. So shine yasa dole na dawo ina aiki da business da kuma wani WhatsApp ɗin dama normal ina aiki da su. Ok, so yanzu yadda za a yi ku yi unbanning ɗin WhatsApp ɗinku, so method ɗin duka mai sauƙi ne. Kun gane? So abin da ya kamata idan kana aiki da WhatsApp, WhatsApp suka yi banning ɗinka, so abin da ya kamata ka yi abu ɗaya ne. Na ɗaya, WhatsApp ɗin da kake aiki da shi, ka danne kan shi kamar haka, ka danna app info ko ma ta inda da wace waya kake aiki, ka shiga setting, ka nemo WhatsApp ɗin app info, ka shiga nan wajen storage, ka tabbatar ka mishi clear data, ka ƙara mishi clear data in dai WhatsApp sun yi banning ɗin WhatsApp ɗin naka. Idan ka yi mishi wannan abun, so sai ka ƙara buɗe shi again, ko kuma simply ka uninstalling ɗin shi ta nan wajen. In ka uninstalling ɗin shi, sai ka shiga Play Store, sai ka ɗauko sabo ta Play Store kenan, sai ka yi searching ɗin WhatsApp a nan gurin, sai ka yi downloading ɗin sabon normal WhatsApp a nan. Kana searching ɗin WhatsApp za ka gan su guda biyu. Idan business kake so, sai ka ɗauko business. Idan normal WhatsApp kake so, sai ka ɗauko normal WhatsApp. Kun gane? Sai ka ɗauko normal WhatsApp. Ok, so ina da network problem ne, sai ka download ɗin normal WhatsApp. So wannan shine mataki na farko yadda za a yi ku yi unbanned kenan. Kai, network ɗina, ok, ban san me ya faru ba. Ok, yauwa ya dawo. So shine mataki na farko. Kun ga wannan WhatsApp ɗin, so za ku iya updating ɗin shi, gashi nan kuna so. So ni bari in updating ɗin shi, ban san wace feature bane a ciki. Ok, bari so shine. Sannan kuma za ka iya nemo WhatsApp, bari ku gani, bari za ku iya shiga cikin WhatsApp. Kun ga WhatsApp guda biyu ne na WhatsApp, kun gan su, banda wa'innan babu wani WhatsApp na kamfanin WhatsApp, kun gan su. So za ku iya downloading ɗin ɗaya daga cikin business ne, in normal ɗin ne, so duka za ku yi aiki da su tare ta cikin nan. Ok, so mataki na biyu shine za ku nemi wannan application ɗin WhatsApp Unbanned. Gashi nan WhatsApp Unbanned, Unbanned, ko kawai ku searching ɗin Unbanned a Play Store. So kuna searching ɗin Unbanned, so directly wannan application ɗin zai display. So wannan application ɗin na zai display WhatsApp Unbanned kenan. So shi ma simply sai ku yi downloading ɗin shi. In kuka yi downloading ɗin shi, so yadda za ku yi aiki da shi mataki mataki duka yanzu zan nuna muku yadda za ku yi aiki da shi. Sannan kar ku manta ku ba mu rating, saboda in kuka ba app ɗin rating, so shine zai sa za ku ga app ɗin zai ci gaba da zama on top haka. Duk da yanzu kana zuwa kai searching ɗin Unbanned, so zai display. Sannan ga wasu wanda suke ba da rating ko suka ce yayi working. So gashi nan, "Thank you, this app is very useful." Gashi nan wannan ma, so gashi nan, gashi nan da sauransu dai. Za ku ga duka mutane suna zuwa suna ba da rating ɗin wani, wani za ku ga ya ce yayi, wani za ku ga ya ce bai ba da sauransu. So duk mutumin yawanci yana yi saboda akwai wasu ɗin da, ok, so gashi nan game da download ɗin application ɗin nan. Ok, in kuka yi download ɗin shi, so za ku sai ku ajiye shi a wayar ku. So sannan dama kun je kun yi clear data, kun yi komai da komai. So akwai WhatsApp banning ɗin da WhatsApp suke yi, ba su taɓa dawo maka da WhatsApp ɗinka ba har sai sun yi deleting ɗin data ɗinka. Abin da nake so ku fuskanta kenan, WhatsApp in suka yi banning ɗinka, wannan method ɗin da na kawo a cikin wannan application ɗin Na unbanned yana ina, bari in searching ɗin shi na unbanned. Kun gane? Method ɗin da na kawo na like irin report ne. Ka samu matsala da WhatsApp ɗinka, so kai reporting. In kai reporting ɗin number, misali ka je kai reporting ɗin number through cikin WhatsApp support ta email. Na ɗora na yi ina ɗauko WhatsApp email support ne na sa a cikin wannan application ɗin. Method ne wanda na haɗa, ba wasu masu wahalar ganewa ba ne ba. Idan WhatsApp suka yi banning ɗin number ka, babu yadda za a yi WhatsApp su dawo maka da number ka, ko ka biya wani kuɗi ya dawo maka ita, ba zai iya ba. Kowaye ba zai taɓa iya baka dawo maka da WhatsApp ɗinka ba. Dole ta wannan method ɗin ne, ya reporting ɗin number ka, WhatsApp su buɗe maka number ka. Kun gane? So shine kawai method ɗin da WhatsApp za su yi backup ɗin WhatsApp ɗin ku ya dawo ya dinga aiki. So banda wannan, ku daina ma wani wasting ɗin time ɗinku. So in kuka gwada wannan method ɗin, kun ga nan version 1, ga duka na wannan version version ne, unbanned version version ɗin nan. So duka in kuka gwada wayannan, WhatsApp ɗinku bai buɗe ba, still now bai locking, bai buɗe ba. So akwai time banned ɗin da ake tafiya, ana kiran shi long time banned. Kun gane? Shi long time banned, idan ka tafi WhatsApp za su sai WhatsApp sun yi already ka shiga irin spam, ka tafi ka shiga wani irin ko number ka ta yi wani illegal abu ne. So kai zaka ce baka yi komai ba. So amma me, daga can network ɗin WhatsApp ne, menene ne ya faru, amma dai number ka dai ta shiga ta yi wannan abun, kuma WhatsApp sun ganka da wannan, so za su yi banning ɗin line naka. Ka yi try ɗin adding ɗin mutane a group ne, ko ka yi ƙoƙarin share ne, kai share, kai ta share, kai ta share ɗin nan, ko ka ɗora mutane a group, ka misali ka ɗora mutum 50 ko mutum 100 one time, wani WhatsApp suna ƙyalewa, wani kuma kana yi za su yi banning ɗinka. So saboda ka gane, ka guji policy ɗinsu, yanzu kawai sai dai ko ka tura mutum request, ko kuma kai adding ɗin kaɗan kaɗan, biyar biyar, goma goma, har ka gama. So wannan shine method na farko. Sannan yawan share shi ma yanzu yana ba ma WhatsApp kaɗai ba, ko Facebook ne, in ka fiye share za ku ga suna ɗan locking ɗin account ɗinka, na freezing ɗin account ɗinka na 'yan mintuna. So barantana WhatsApp wajen harkar content da sauransu, su ma dai wannan suna banned. So suna banned ne su ma na WhatsApp. So duka policy ɗin nasu yawanci kusan ɗaya ne, kawai dai ya kamata ku ɗan gaggane su. Ok, so bacin WhatsApp sun ka yi download ɗin wannan application ɗin, so ka yi gwada duka wannan ba su ba, so dole za ka yi WhatsApp za su sai WhatsApp sun lost ɗin data ɗinka, sannan za ka iya dawowa da aiki da WhatsApp. Kamar in kana aiki normally, akwai wasu lambobin da za ka ga in sun yi wata 2 ne ko wata 3 ba sa WhatsApp, za ku ga WhatsApp sun fitar da su a kowane group. So saboda irin wannan issue ɗin, idan kana da wannan, idan duk group ɗin da ka fita WhatsApp za su yi clear ɗin data ɗinka ne, su fitar da kai daga kowane group. So in ka bayan 'yan kwanaki in ka dawo, so ka zo ka gwada yin login, so normal za ka ga WhatsApp ɗinka ya dawo yana aiki. So ako ya dawo yana aiki. So shine idan yanzu ka zo ni ka gwada duka wannan report ɗin, dukkan su ka jarraba, duka ba su yi working ba. So gaskiyar magana, irin ka tafi long time banned ne, dole sai ka jira WhatsApp sun yi deleting ɗin data ɗinka sannan su buɗe maka WhatsApp ɗinka. Kun gane? So shine yanzu abin da za ka yi, ka zo ka yi, ko kuma time to time ka shigo ka dinga gwada wannan method ɗin. So ban in kuma ba haka ba, za ka iya haƙura ka jira har WhatsApp ɗin su zo su yi deleting ɗin data ɗinka, su buɗe maka WhatsApp, saboda wannan app ɗin normally mutane da yawa sun yi aiki da shi, sannan kuma ya tafi. So idan ma yawanci kana ƙoƙarin yi, so baya yi, ko kuma ana samun matsalar network da sauransu, so zai yiwu ka dinga aiki da like irin wannan WhatsApp ɗin, ka canza email. Misali kai using da wannan email ɗin, so bai working ba, so sai ka sauya wannan email ɗin, sai ka sa wani email ɗin, sai ka gwada reporting. So in Allah ya taimake ka kana caccanza email, so Allah ya taimake ka zaka samu wani email ɗin da WhatsApp suka karɓe shi, sannan kuma suka buɗe maka. Ok, so yanzu wannan shine ɗan babban abin da ya kamata a ce ku sani. Wannan application ɗin gaskiya dai normally in dai zaka yi aiki da shi, so normal wajen unbanned ɗin WhatsApp ɗinka, so wannan shine method ɗin farko. So in dai ka yi wannan abin bai ba, so gaskiyar magana a yanzu dai babu wani method da za ka yi WhatsApp su buɗe maka wannan ɗinka. Dama harkar reporting ne, ko can za ka je kai searching ta Chrome, kai searching ɗin WhatsApp support. In kai searching ɗin WhatsApp support, za ka ji sun ce ka sa email ɗinka, sannan ka rubuta complaint ɗinka, ka sa number wayar, sannan ka share. So nan gurin kuma duka an sauƙaƙe muku hanyar wajen da za ku yi abubuwan ne, kuma tare da harkar general language, using da wasu different language ɗin irin su France da sauran language wanda in dai kai wa WhatsApp magana ta cikin shi suna saurin review. Ok, so mu je mu fara daga version 1, version 1. Ok, ga talla ta yi displaying, bari mu skipping ɗinta. So wannan shine version 1.
Wannan shine version 1. Yanzu a nan gurin zaka sa number ka, zaka sa number ka nan wajen ne. So da farko na sa plus ɗin nan. Abin da zaka fara yi shine nan sai kai typing ɗin number wayar, sai kai typing ɗin number wayar ka. Misali, kun san number country code, kowane ƙasa tana da country code ɗinta. So country code ɗin da yi na Najeriya kun san shi 234 ne. Okay, so da farko akwai number da zan yi wa banet, so zan sa 234 misali a nan wajen. Already na sa plus, so sai ku cire zero na. Misali wannan number zan yi banet, zan yi mata unbanet. Misali zan yi unbanet ɗinta. So ga number wayar, kun ga +234, sannan ga full number. So a matakin farko da aka danna, sai ka danna alamar wannan generate button ɗin. So wannan generate button ɗin, so shine zai generate gaba ɗaya. Ga report ɗin nan, "Dear WhatsApp support team", gashi nan kana writing ɗin request to unbanet your number. Bari na akwai harshen da ta display. Okay, so ga ta nan kun gani, gashi nan, "I am writing WhatsApp unbanet for my number" waye waye, gashi nan duka dai reporting ɗin. Already na saita wannan report ɗin a cikin wani application ɗin. So matakin farko da zaka yi shine ka danna alamar wannan send report ɗin. Wannan ita za ku yi clicking send report ɗin nan, sai ku clicking a kai. So ku ga ya baka, ni yana ban zaɓi, amma automatic zai ɗauke ku ya kai ku cikin email ɗin kenan. So kun ga yana buɗe min, yayi pasting ɗin wannan. Sannan daga sama gashi nan, wannan shine email ɗin WhatsApp support. Email ɗin nasu kala kala ne. So shine idan kana son wani email na support ɗin ko ka gwada wani email ɗin, so will be zaka iya min magana ko ta email, zan iya baka, zan iya turo maka wasu sauran WhatsApp ɗin, WhatsApp support team ɗin. Akwai na Android wanda za ka yi musu magana ta cikin WhatsApp Business. In kana ta business, so za ka yi musu magana ta cikin ta Android kenan. So normal za su yi review, sannan za su buɗe maka. So kun ga gaba ɗaya ga report ɗin, sannan daga ƙasa ga my number ya an rubuta, sannan ga report ɗin. Kana tashi za ka iya tsayawa sai ka kwafi. Kana tashi sai ka yi, zan ajiye muku number WhatsApp ɗin ma a description, ko da a ce wani zai yi wayar shi ba ta working, zai yi wannan, zai yi report ɗin. Kun gane? Misali zai gwada yin report ɗin. Zan ajiye muku link ɗin WhatsApp support a description below, sai za ku iya clicking sannan ku je ku yi. Ko da a ce akwai WhatsApp ɗin da misali akwai wani zai ce zai ko wani ya tambaye ka, so dai tambaye ka, sai kana so ka bashi wannan ɗin, yana so ka koya mai yanayin yadda zai unbanet ɗin. So akwai masu iPhone wanda suke aiki da iPhone. So a wannan lokacin ne wannan app ɗin baya cikin App Store a yanzu. So kaga dole za ka samu yana buƙatar wannan report ɗin ko a kalar waya ne, ba dole sai ka generating a application ɗin ba. Abin da zaka iya kwafar wannan email support ɗin, sai ka kwafe shi, sai ka tura mai, sannan sai ka zo nan ka ɗora number shi. Zaka iya tura mai ko da a ce naka ne wanda kai generating. Zaka iya marking nan, ka danna select all, sai ka kwafe shi, sai ka tura mai. Daga ƙarshe kawai sai ya cire wannan number, sai ya sa number wayarsa. Ana sa number wayarsa, so shikenan. Abin da zai yi, yana zuwa nan gurin sai ya clicking akan wannan send report ɗin, sai ya clicking akai. So kana yana clicking akan send report ɗin nan, so shikenan yanzu app ɗin ya, kun ga ya dawo da mu cikin app ɗin. So shikenan, report ɗin yanzu ya yi sending automatic. Kun gane? So idan kuma kuna so ku share wa wani, za ku iya generating ɗin wannan report ɗin misali, sai ku copy report ɗin. In kuka copy shi, so sai ka zo ni ku shigo cikin email ya je wa AdMob da yawa. Ok, so yanzu ga shi nan report ɗin. So akwai kalar wannan version 1 ne, so ga version 2. Bari shi ma mu zo mu gwada yin shi a yanzu, saboda number irin like ta ɗan an yi request ɗin ne ba ta yi ba. Za ka iya yin kamar sau yanzu dai ba zan, bari in gwada muku ɗayan shi ma dai ku gani. So da farko za ku sa 234 number ku. Oh, I lost the number. Bari in ɗauko number, na yi kwafi biyu, so ta ɓace min. Yawwa, ga ta nan. Ok, ga ta nan ma a nan wurin. Ok, bari dai in kwafi ɗin ta kawai ta nan. Yawwa, so 234, sai in sa, sai na removing ɗin zeron farko ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, wannan sabon wannan ne, ɗayan wani method ɗin ne. So kamar yadda kuke gani, kun ga shi ma wannan wani sabo ne game da ba wancan version ɗin ba. Ok, so bari duk report ne za ku ga. So bari na back. So a nan sai ku gwada version 1 shi ma, gashi nan. Misali an ɗora number misali. So kuma kun ga wannan ma wani report ne fa. Duk wani salon request ne na Google, na wai sorry, na Google, na email. Kun gane? So gashi nan Twitter mala waye waye. So za su yi review ɗin wannan, sai su buɗe maka shi ma. Nan zaka sa number ka kamar daga ƙarshen nan, misali number. So shine wannan ma zan gwada Shi yanzu ni na yi report ɗin, ba zan ƙara yi ba sai sun mun reply haka. So in ya so sai ku ƙara gwada. Idan irin suka yi kuka yi kuka yi ɗinnan suka ƙi buɗewa, to sai ku zo ku yi musu na different language. So kun kalli wannan language ɗin. So akwai wannan muka gwada ko akwai wannan ma shi ma. So shi ma bari in gwada sa number yanzu. Ok, so bari in muka sa number sai mu clicking akan generate. So kun ga shi ma wannan ga yanayin report ɗin nashi da yanayin yadda na tsatsara shi. Idan duka kuka gwada wannan bai ba, so akwai wannan new update ɗin. So shi ma misali kun buɗe, OTP ne baya zuwa, kun sa kun da su kai ku long time su ƙi turo muku OTP, kun gane? So dole sai kun zo nan kun yi aiki da wannan report ɗin, kun fuskanta, da wannan version ɗin. Dole sai kun yi aiki da waƴannan rankatakaf ɗin su. So sannan abin zai yiwu. So bari ku gani dai in kashe network ɗina saboda kar wannan ɗin ya damu mutane. Ok, sai in sa, ok, ina zuwa. Ko da ace da data ko ba data, so za ku yi aiki da application ɗin, ba ku da problem. So sai na yi removing ɗin wannan, sai na generating. So kun ga wannan shi ma bayani yake a game da OTP. So in kuna da problem na OTP, so za ku iya tura, za ku tura send report, automatic zai tura. So shine. Sai kuma game da gashi nan restart OTP. So wannan shi ma ɗin shine dai. Akwai ku zo nan ku sa number ku, sai ku click kan generate. So shi ma kun gani. To sai kuma gashi wannan, dukkan su akwai wanda ba na restart OTP bane ba. So shi ma wannan wani language ne na daban, kun gansa. So su ma za ku iya magana da su. In kuka tura musu, ko ya kuka tura musu, za su yi muku reply. So sannan ga wannan ma version 4, shi ma za ku iya sa number a nan, shi ma sai ku tura musu. Duk da wannan kalar wancan ne ma. Sai kuma wannan number 2 ɗin nan, shi ma kun ga nan ma wani kalar banner ɗin ne. So kun gan su. So sai kuma wannan wajen wannan ne mutum ya adding ɗin link nan. Na ma a lokacin ne ban ma yi adding ɗin wani function a nan ba ma, na yi adding, ban yi connecting ɗin da shi da activity ɗin ba ne a lokacin ne, na ɗan gaji. So yawwa, to wannan shine kaɗan daga cikin wannan report ɗin. Duk kuka zo kuka generating ɗin wannan, ko da ce ba OTP ba ne ba, so ka sa number ka a matsayin OTP ne kake buƙata. So za su je su review, sannan za su iya nuna maka different method ne kawai za ka jarraba. So idan wannan bai maka ba, so za ka iya rubutawa da kanka, ka rubuta report ɗin matsalar take damun ka, sai ka rubuta musu na language ɗin da suke supporting, ko kai musu da Arabic da French da waye da waye. So duka suna supporting ɗin language ɗin nan. Sai ka danna alamar send report. In ka send report ɗin, sai ka copy number email ɗin wannan email ɗin WhatsApp support. To directly sai ka je kai musu magana game da irin wannan issue ɗin da kake fama da shi. In kai musu magana, kai musu bayani, so in sun yi review, so za su buɗe maka. Kamar da kuke gani yanzu, bari in duba cikin email ɗina. Ina tunani zai wahala ba su yi min reply ba haka. Bari in duba. Ok, bari na ɗan yi refresh haka, maybe za ku ga sun ɗan mun message. Kuna yi time to time, za ku ga sun muku reply. So bayan ƴan wani awanni, ok, yanzu ba su yi min reply ba. So amma time to time kuna yi, za ku ga sun muku reply. So bayan wasu ƴan awanni, sai ku je ku gwada yin login ɗin WhatsApp ɗinku ku gani. Idan bai ba, sai ku koma ku ƙara gwada wani version ɗin. Shi ma idan bai ba, sai ku ƙara koma ku gwada wani version ɗin. Idan duka kuka yi wannan method ɗin, WhatsApp ɗinku bai buɗu ba, ku daina wahalar da kanku. Kawai ina jin kun tafi long time bana ne, kun shiga long time bana ɗin WhatsApp ne. Sai ku je ku jira WhatsApp su yi on by su delete ɗin data ɗinku, sai ku zo ku yi login normal, za ku ga account ɗinku ya dawo, ya ci gaba da working. So yanzu akwai wani method da zan gwada kawowa na canza number. So amma sai zuwa wannan bidiyon yayi tsayi, so sai next video insha Allah za muku wancan bidiyon. So shine yanzu a taƙaice yadda za a yi ku unbanned ɗin wannan number naku. Na san yanzu kun fuskanci komai. Ok, sai ku taimaka ku yi share ɗin bidiyon nan domin waƴansu su amfana. Ok, so mun gode.